Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A wannan masallacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna ya yi kwana 29 sakamakon gidan ya ƙi daɗi. Na ne gidan shi, saboda abubuwa da suka faru na mata da suka sa shi a gaba. Wannan ƙalubale ne gare ka, ƙalubale ne gare ni, ƙalubale ne ga kowa. Har idan kana son mace ta zamanto 100% a kanka, to gaskiya kana yaudarar kanka ne. Su mata haka Allah ya yi su, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a karkace suke. Idan ka ce za ka miƙar da su, to za ka ɓalla su. Su mata gaba ɗaya sai an yi haƙuri da su. Manzon Allah sallallahu alaihi ya zo ya zauna a wannan masallaci kwana, ya ce ba zai dawo ba, ya bar musu gidan sai ya yi wata ɗaya. A ran kwana 29 sai ya koma gida. Bacin ya shiga gida, sai Aisha radiyallahu anha zaujan Nabi sai take ce masa, ai ka ce za ka yi wata ɗaya, yau kuma kwana 29. Alhalin tafiyar da ya sun shiga cikin damuwa, sun shiga cikin kunci na rashin ganin fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda mata, a nuna muku mata mata ne. Hakanan da ya dawo, maimakon ai murna, sai aka ce saura kwana ɗaya ai ya cika 30. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, shahar wata yana yin kwana 29 kuma yana yin kwana 30. So wannan ba komai ba ne dan a nusartar da kai, kai mabiyin manzon Allah, a nusartar da ku, ku mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa in dai zamantakewa ne na mu'amala da mace, to sai ka yi haƙuri. Babu yadda za ka samu mace 100% ko kai waye, duk malintarka, duk shugabancinka, duk kuɗinka, duk talaucinka, ba za ka samu mace yadda kake son ta 100% ba. Su mata dole sai ka yi haƙuri da su. Na sha faɗin wannan magana, har idan manzo Allah salama zai bar gida akan mata, to kai waye, ni waye? Saboda haka ana mu'amalanta su da yanayin halin su. Ɗabi'ar halin su da na namiji ba ɗaya ba ne. To ya kamata mu yi haƙuri da mata, mu ci gaba da yi musu addu'a. Ku kuma ya kamata mata ku ji tsoron Allah, ku san mazajen nan ɗa'a ake musu. Kuma idan kika yi ma mijinki ɗa'a tun a duniya, za ki ga sakamakon ta yanda zai saka miki da alkhairi da abin hannun shi da jin kanki da jawo shi da jawo ki a jiki da miki bukatun da kika sani da wanda baki sani ba, da wanda kika sa shi da wanda baki sa shi ba. Saboda haka ribar da mace za ta ci a wajen yi ma da'a biyayya ba a misalta ta. Kun sani ga sunan masu biyayyar, masu da'ar, ga kuma abubuwan da suke samu. Ba boka, ba tsafi, ba bala, tsabar biyayya ne da yi na yi, bari na bari. Ana kiyaye dokokin miji daidai gwargwado. Saboda haka Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya ba mu ikon muku adalci. Ku ci gaba da bibiyar Tilawa TV a Madina. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.